ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، bayan haka ya uwa, huɗubarmu a yau tana magana ne akan rayuwarmu, yanayin da Allah ya sanya rayuwar a yadda take, wanda haka din sunnatullahi ne, babu canji, haka abin yake. Duk abin da ka gan shi a ban ƙasa, to wata rana baya ne. Ko me, ba ma wai abin da yake ban ƙasa ba, ita wannan ƙasar da muke kanta, Allah yana ce mana: yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Ranar da za mu canja wannan ƙasar ba wannan ba, za mu canja ƙasa ba wannan ba. Hakan nan sammai ma za su zama akwai samma amma ba waɗannan ba. Wannan sunnatul lahi ne kawai. Wanda yake wanzance tun fil azal yana nan har abadan ba zai gushe ba, shine guda ɗaya, Allah. Illa dai shi ɗan adam a wannan yanayin nasu akwai wanda zai je kuma tsaya can. Duk fafutukar da bawa zai yi, gunda zai je ya tsaya can ɗin nan, idan akwai matsala to ya zama da matsala. In gunda zai je ya tsaya can ɗin babu matsala, to shi kenan ya rabu da matsala. To a ɗan wannan motsin da muke yi a nan za mu yi tanadin wancan wurin. Abinda huɗubar mu take magana kenan. Allah Ubangiji ya dadar da mu, Allah ya sanya mu cikin wanda suka dace. Bayan godiya da yabo da kirari ga Allah subhanahu wata'ala, muna tunatar da kanmu cewa duk abin da gan shi samamme a wannan ban kasa, to zai bar wata rana baya ne. Duk wanda gan shi yanzu akwai, to wata rana zai zama ya bar gun. Wannan ya kamata mumini ya zama masa izina, wa zama masa izina da zai yi ƙoƙari wajen ayyukan alheri, muddin yana wannan lokacin da aka ɗan saurara masa ɗin. Ɗan wannan lokacin sauraren, to mumini ya yi bakin ƙoƙarinsa daga ya ribaci wannan lokacin saurare ɗin. Ya bayan Allah, mu zama masu tsare dokokin Allah, mu yi tunani wajen yadda dare da yini yake suke yawan saurin wucewa. Wur wur wur, dare ya zo, in an jima kaɗan rana, rana ta zo, in an jima kaɗan dare, suna saurin wucewa. To wannan wucewan da suke din ba komai ne ke faruwa ba, sai ɗan wannan lokacin da aka bamu na rayuwa a wannan ban ƙasa ɗin ne yake ƙarewa. Rayuwarmu ce take rabuwa. Mu gaggawa, mu gaggawa wajen komawa ga Allah da yin ayyuka na gari kafin damar ta wuce, kafin wannan damar ta wuce. Mu yi tunani har ila yau, ɗazun nan ne ba ko ɗan kwanakin nan da suka wuce muke cewa Ramadana zai zo, Ramadana zai zo, ko ba ka muke cewa ba? Ai sauran kwana kaɗan, sauran kaza, ai bai wuce sati ba ma. To ya zo ɗin, ina yake? Ba abin da muke jira yanzu sai ɗan awoyin da suka rage kawai su tafi na watan Ramadana. Shi ne abin da ya rage mana. Gashi yanzu muna ban kwana da shi wannan wata zai tafi. Idan ya tafi, zai tafi tare da abin da muka sanya a cikinsa. Ko mai ka sanya, to da wannan abin da ka sanya ɗin zai tafi shi watan. Kuma zai yi shaida a gaban Allah na abin da muka sanya a cikinsa ɗin. Zai zama abin farin ciki, abin jin daɗi ga waɗanda suke sun sanya wani aikin alheri a cikin watan. Allah subhanahu wata'ala Yana ba mu labari a cikin littafin da cewa za a bai wa ɗan adam labarin abin da ya aikata da abin da ya jinkirta ya kamata ya aikata bai aikata ba. To za a bai ba wa wannan labari. Yunabba'ul insan bima qaddama wa akhar. Kaito ga wanda wannan wata zai masa shaida cewa ya yi munanan abubuwa a cikinsa, ya kai ƙara wajen Allah cewa bawa ya yi sakaci a cikin wannan wata ɗin, ya tozarta lokacinsa a wannan wata ɗin. Wanda ya gamu da wannan gaskiya ya gamu da matsala. Inda ku haka ne ya uwa, mu yi ƙoƙari mu yi ban kwana da wannan watan wata na azumi, watan azumi, watan ƙiyamun laili, watan ayyukan alheri, mu ƙara ɗan abin da ya rage mana da ninkin ba ninkin ayyukan alheri ne. Domin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu bil khawatim, ayyukan ɗan adam ƙarshen ake dubawa, ƙarshen ake dubawa. Da yawa sun rayu a wannan ban ƙasa sun ma musulunta ba su kwana ba suka koma ga Allah, suka koma za su koma cikin rahamar Allah, saboda ƙarshen ya yi kyau. Dukkan wani mutum nagari da Allah ya masa alkawari, dama alkawarin ƙarshe ya yi masa. Allah yana cewa wal aqibatu, kyakkyawan ƙarshe lil muttaqina, gaba yana nan ga masu tsare dokokin Allah. Kuma da al'amura ƙarshe ake dubawa. Duk mutumin da ya kasance mai kyautata aiki a wannan wata, to yayi ƙoƙari wajen zarcewa da wannan ayyukan alheri din ƙari akan wanda ya yi da. Wanda ya san yayi munanan abubuwa ko yayi sakaci, to abin da ya kamace shi tuba, ya tuba ya koma ga aiki na gari cikin abin da ya rage, domin ba mamaki ba lalle ya sake ganin wata Ramadana ba, ba lalle ba ne. Zai iya gani, zai iya kuma zama bai gani ba. Kamar yadda waɗanda muka yi Ramadana da su bara, waɗansu ba su ga wannan wata Ramadana ba, amma waɗansu mu ga mun ga wata Ramadanan bara kuma Allah ya kawo mana bana. To baɗin ma ya san me zai faru, ba wanda ya sani sai Allah. Saboda haka mu yi ƙoƙari ɗan abin da ya rage na watan Ramadana mu cike shi da ayyukan alheri, kuma mu zarce da ayyukan alheri ɗin ko da ku bayan Ramadanan ne, cikin sauran watanni da suka rage mana wanda za mu yi a rayuwarmu. Domin mahalicin watannin nan ne guda ɗaya ne, shi ne ya halicci watan Ramadan, shi ya halicci watan Shawwal, Zulkada, Zulhajji, Almuharram, Safar da sauran duka ba shi ne mahalicin su. Kowannen mu idan ya yi aiki a kowanne wata, aikinsa yana nan, Allah zai tanada masa. Allah baya zaluntar bawansa. Allah yana kallon mu, kuma ya umarce mu da mu zama masu biyayya gare shi a dukkan rayuwarmu, ba sai a wata kaza ba ko a wata kaza, a'a, a cikin dukkan rayuwarmu. Domin sau da yawa za ga waɗansu mutane saboda ribatar shaidan, mutum zai zama yana ta ƙoƙari a watan Ramadana kawai, watan Ramadana ya jajirce ya ta ƙoƙari. Kaga mutum yana tsaye da sallah, yana kula da sallah, salloli biyar a cikin jama'a, yana yawan karatun Alƙur'ani, yana yawaita sadaka, duk a watan Ramadana. Idan watan Ramadana ya wuce, shikenan taƙurin wasu, sai ka ji shiru. Masallacin anguwarku da asuba da Ramadana ku cika har ma waje. Ramadana na wucewa sahu ɗaya ko biyu ko uku, ina sauran, ina suke? Sai mutum ya zama in watan Ramadana ya wuce kuma sai ya koma sakaci da kasala. Kai sau da yawa ma waɗansu sallar juma'a, sallar jam'i ba za ka dinga ganin su akan kari ba, sai su zama suna rushe abin da suka aikata a watan Ramadana. To ba haka ya kamata ga mumini ba. Masu irin waɗannan suna zaton cewa ƙoƙarin da suke yi a watan Ramadana zai kankare masu duk abin da ya gudana a sauran watannin. In suka yi ƙoƙari a watan Ramadana, ka riƙe sai Allah ya kankare masu duk abin da ya faru a sauran watannin.
Na daga munanan ayyuka da manya-manyan laifuka da barin abin da ya zama wajibi mutum ya aikata ya ƙi aikatawa da aikata abin da Allah ya hane shi, sai ya ga cewa in ya bari a Ramadana duk za a gafarta masa. Masu irin wannan ba su san cewa alkawarin da Allah ya yi zai kankare zunubi. Idan kai wata ka aika kai azumin wata Ramadana, Allah ya yi alkawarin zai kankare maka zunubanka. To wane irin zunuban? Waɗanne iri? Ai an ƙayyade cewa sai idan mutum ya ne tsinci manya-manyan laifuka, to sai a kankare masa kuma kankana. Allah subhanahu wa ta'ala yana wata a cikin littafinsa: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manya-manyan laifukan da muka hane ku, nukaffir anhu sayyi'atikum, to sai mu kankare maku kanana, wa nudkhilukum madkhalan karima, sai mu sanya ku a aljanna. Wannan shine alkawarin da Allah ya yi. Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba mu labari, yana cewa as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'ah wa Ramadan ila Ramadan kaffaratun lima bainahunna idza jtunibal kaba'ir. Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa salloli biyar, tsakanin sallah da sallah, azhar zuwa la'asar, la'asar zuwa magariba, magariba zuwa isha'i, isha'i zuwa asbahi, asbahi zuwa azhar, to duk abin da yake tsakanin Allah yana kankare wannan zunubi ga wanda ya mai tsaye da sallah waɗannan lokuta biyar din. Wal jumu'atu ila al juma'a, mutumin da ya tsaya sallaci sallar juma'a kamar yadda aka umarni, to Allah yana kankare masa tsakanin juma'a da juma'a. Wa Ramadan ila Ramadan, Allah yana kankare zunubin da aka aikata daga watan Ramadana zuwa watan Ramadana na gaba. Amma wannan sharadin sai manzon Allah yake cewa idan tunibal kaba'ir, idan shi mai wannan ayyuka din ya nisanci manya-manyan laifuka. Kaman ka tambaya, idan bai nisanci manya-manyan ayyuka ba, a to zunuban ba suna ne. An bayyana? Idan ka nisanci manya-manyan, ƙananan sai Allah ya gafarta maka a sakamakon waɗancan ayyuka da aka ambata. Amma idan baka nisanci manyan ba, to shikenan ƙananan ma suna nan. Allah ya kare mu. To in ku haka ne, wannan laifi ne mafi girma bayan shirka kamar mutum ya yi wasa da sallah. Idan ka ɗauki shirka, ba laifin da ya kai wasa da sallah. Yanzu ba wanda ya ce mutumin da ya sha giya ya kafirta, aiko ko ya yi zina ya kafirta, ko ya yi ƙarya ya kafirta, ko ya annamimanci ya kafirta, amma mutumin da ya bar sallah ba, malama sun ce ya kafirta. Saboda haka babu laifi in ka ɗauki shirka wanda ya kai girman wasa da sallah. Ya ƴan uwa, mu zama masu mai da hankali akan ibadodinmu a watan Ramadana ne ko ba a watan Ramadana ba. Allah ya taimaka mana akan haka. Yin ƙoƙari, waɗannan da suke ƙoƙari a watan Ramadana, to wannan ƙoƙari ba zai amfanar da su ba idan dai suka bibiyi Ramadana da manya-manyan laifuka da kuma barin abin da Allah ya wajabta masu da kuma aikata abin da Allah ya haramta masu. To Allah ya kare mu. Ƙarshe Allah subhanahu wataala yana faɗa cikin ƙarshen suratul Hajji, yana cewa ya ku wanda kuka yi imani, irka'u wasjudu wa abudu rabbakum. Wato ma'ana ku zo masu kula da tsaye da sallah da kula da sallah da dukkan sauran ibada, wa fa'alul khaira, da dukkan aikin alheri. Idan kuka yi haka, la'allakum tuflihuna, Allah Ubangiji zai ba ku babbar rabo. Allah zai ba ku, zai sa ku zama kun rabauta. Wa jahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi ƙoƙari wajen taimakawa addinin, ku zama masu biyayya ga addinin, duk abin da zai kawo ci gaban addinin ku dinga ba da gudunmawa akan haka. Shine wajahidu fillahi haqqa jihadi. Idan kuka yi haka, wajtabaku, Allah ne ya zaɓe ku. Zaɓin Allah ne ka tsinci kanka kana musulmi, ai ko ba iyawarka ba ne, ba dabararka ba ne. To ku zama masu ƙoƙari. Allah ne ya zaɓe ku. Allah bai sanya muku wani abin da muke mai wahala ba za ku iya ba a cikin wannan addini ne. Duk abin da Allah ya umarce ku, to za ku iya shi. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Allah Ubangiji ya shirye da mu. Allah ya tabbatar mana da imanin mu. Allah ba mu ikon aiki na gari. Allah subhanahu wataala, kamar yadda muke ta ƙoƙari a watan Ramadana, Allah.
Allah ba mu jajirce mu ci gaba da ƙoƙari a sauran watannin ma har mu koma zuwa ga lokacin da ajalin mu zai zo. Mu koma ga Allah muna masu imani, muna masu aiki na gari. Ba za mu iya haka ba taimakon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya shiryar da shugabannin mu, ya shiryar da ainihin malaman mu, ya shiryar da ainihin magabatan mu. Allah ya gafarta magabatan mu, Allah ya dora mu akan tafarki na dare. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da ainihin bayan mu. Allah ya dora su akan tafarki madaidaici, ba mu ladan abin da za su aikata na aikin alheri a matsayin mu muka dora su akai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma atina wa la tahrimna, wa zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa athirna wa la tu'thir alaina ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم.